Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan masu sauraron mu na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris Makawa. Idan ba ku shagala ba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi mai ɗauke da darussa daban-daban. Ina isa na fara buɗe ƙofa na lokacin yarinyar ta iso da kayan da Yusuf ya bata tana miƙa min. Kallon kayan na sai na karɓa, ta ƙarasa min da sauran a cikin ɗakina. Godiya na yi mata, ta ce babu komi, ai ana tare. Bayan na aje kayan na faɗa saman katifa na, wasu hawaye masu zafi ne suka silalo min a fuska na. Idan na tuna na da maganganun da ya faɗa min masu zafi, duk da ni ma ɗin na yi ƙarfin halin ramawa a lokacin, sai nake ganin ya kwaraina ni da yawa wallahi. Na daɗe a wurin ina neman hanyar da zan rama abin da ya yi min ɗin don ya ji zafin da na ji. Ban kai ga samun mafita ba, waya na ya yi ƙara a lokacin. Yusuf ne ya kira ni, sai da ta kusa katsewa na ɗauka na kara a kunne na ina sauraron shi. Ya ce, "Har yanzu kina fushi ne, 'yar mama?" Daurewa na yi na ce, "Ai ban fushi da kai don ba kai min komi ba, yayana." Ya ce, "Da kyau, ina son ki saurare ni da kyau, magana nake so mu yi da ke yanzu." "Ina jin ka," na ce mai. "Khadija, don Allah ina son ki bani hankalinki ki fahimci abin da zan faɗa miki yanzu." Na ji na ƙara furtawa. "Don Allah ina son in roƙe ki wata alfarma, wani aiki zaki min nake son yi ki min akan abokina, amma aikin yana da wahala sosai, sai dai idan kin daure ba wani wahala a cikinsa." "To ina jin ka, Allah ya sa zan iya, kuma Allah ya sa dai aikin bai fi ƙarfina ba." Murmushi yayi yana faɗin, "Bai fi ƙarfinki ba, amma insha Allahu dan zaki iya." Na ce, "Faɗa min iji aikin, idan ba zai shafi karatuna ba da rayuwata na zan iya insha Allahu." Ya ce, "Good girl, dama na daɗe ina neman mace irinki mai gaskiya da zan saka, ba wani abu zan saki ba sai taimakon rayuwar abokina Samad nake son in danƙa a hannunki, don ke ce a yanzu kaɗai nake da ita da za ta yi min wannan ƙoƙarin." Na ce, "Ni kuma yayana?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ke Khadija, don ko za ki iya idan mun yi la'akari da irin halinki, na san za ki iya, shi yasa na zaɓo ki. Tun ranar da muka shiga ɗakin Hajiya Mama na fara ganin ki da kuma abin da ya faru da ke da Nafisa matar shi, kika tsaya min a rai. Ban kuma gaskata hakan ba sai da na ga kin iya biyo su a motar su zuwa nan Abuja kuma komai bai faru ba. Yasa na ƙara yarda da abin da nake shirin yi ɗin. Sai gashi kuma yanzu abubuwa suna wakana a yadda nake son su tafi a tsakaninku, cikin hukuncin Allah komai yana tafiya daidai. Khadija, ko kin san ba macen da ta isa ta tsaya kusa da Samad tun lokacin da ya auri Nafisa buzuwar matar shi kuwa? Na san kin san matar shi Fati da aka yi musu auren gida suka haifi 'ya'ya biyu, shigowar buzuwa gidan ya sa suka rabu da ita ba dan ba su son junansu ba. Khadija, kin san abin da ya ɗaure min kai?" Na ce, "A'a." Ya ce, "Yadda Yusuf ya aminta da ke a lokaci ɗaya, duk da na san ba abu ba ne mai wuya a wurin Allah idan ya tashi yin ikonsa akan abu. Don haka nake son ki taimaka mana ki sake jiki da shi ta yadda zai aminta da ke. Idan haka ya samu gare mu, na tabbatar da sharrin buzuwa yana gab da karyewa." Da sauri na ce, "Ba zan iya ba gaskiya, ku nemi wata. Wannan miskilin mara mutunci ai buzuwar ne daidai da shi." Ya ce, "Khadija, za ki iya, za ki iya komai. Kyau dai Allah ya baki shi, ilimin addini da na boko duk kina da su a wadace, to me zai sa ki ce ba za ki iya ba? Ai ko ba dan ni ba, ko dan Hajiya Mama da Fati da yaranta za ki iya." Na ce, "Yanzu me kake son in yi?" Wai ya ce shi ke son in faɗa maki. Da farko dai idan ki bi labarin na za ki gane Samad bai iya soyayya ba, shi matsalan farko da aka samu gare shi. Murmushi ne na ce, "Bai iya soyayya ba, ta yaya ya auri matan shi har suka zauna, Fati har ta haihu da shi biyu?"
Shi ma ɗin murmushi na ji ya ɗanyi, ya ce, "Ba mu tare kenan. Kin manta na faɗa miki ita Fati haɗin iyaye ne aurensu, ita kuma Buzuwa abu biyu muke zaton shi ne sila aurensu. Na farko dai ta ruɗe shi da kyawunta, na biyu kuma ta hanyar sihiri." Da sauri na ce, "Sihiri kuma? Ba da ni ba gaskiya." Ya ce, "Da za ta iya maki komi da ta yi tuntuni. Ai shi ne ya bani daman saka ki wannan aiki a yanzu." Na ce, "A taƙaice dai kana son in ɓata lokaci na a kan shi, abin da ya kawo ni in bar shi in je taimakon wani, wani ma wanda bai san daraja ta mutane ba ko? Aikin da zaki mana ke." Na ce, "A taƙaice to aikin da zaki mana kenan dama ki koya mishi zama da mutane da sauran abubuwa da ya watsar a baya, ki dawo mana da shi Abdul Samad ɗin shi na baya. Babban magana kenan yayana." Ya ce, "Ba wani babba ne. A matsayinki na mace za ki amfani da damar ki taimaka mana, ki taimake shi, taimaki Hajiya da ke cikin halin baƙin ciki a kashi." Shiru ne ina tunane-tunane, ko ba don Yusuf ba, ko don Hajiya da yaran Fati, zan iya kasa hadan yin wannan gwajin da suke so na da shi yanzu. Na ce, "To shikenan, na ji, zan yi, matuƙar hakan ba zai shafi mutunci na ba." Dai ya yi saurin cewa, "Idan na san zai zubar maki da hikiman ki ba zan saka ki ba." Na ce, "Amma fa in ya nemi keta min mutunci ba zan ƙyale shi ba, zan ɗauki mataki da kaina." Ya ce, "Wannan ba halin shi ba ne, don na san halin shi, tare muka taso tun muna yara da shi." Na ce, "Allah damu, zan yi amfani da wanda nake da shi." Ya ce, "Kin wuce wannan yanzu Khadija, za ki zama budurwan mayan garin Abuja ne fa." Ya ce, "Ina son ki fara daga yau." Na ce, "Yau ɗin nan ina zan gan shi?" Ya ce, "Zai bugo maki waya. Ba yana da layin ki ba?" Na ce, "Eh, za ki ga ya kira ki kan abin da ya yi miki. Amma sai dai please ki bi shi a hankali, yana da izza da saurin fushi da zuciya. Bai son yawan magana idan baya so ba, amma banda wannan bai da komi da zaki damu." Ni kuwa na san haka, ni da ya faɗa ma magana yau san ran shi ya gaya min, sai dai zan jure kamar yadda kuke so in yi ɗin. Ajiyan zuciya na ji ya sauke, ya ce, "Ban san irin godiyan da zan maki ba ga wannan halaccin da kika yi mana, wanda na san insha Allahu zai zamo miki alheri ke ma nan gaba." To Allah ya sa hakan alheri ne a gare ni dai, fata na in ga ya koma da iyalin shi normal. Sai na ji ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Final shine da buƙatan mu." Mu kai sallama ya bar ni ina tunane-tunanin yadda abin namu zai kaya tsakanina da miskilin mijin Buzuwa. Ta ina za mu fara? Na ce, "Anya ban ɗaukar wa kaina abin da ba zan iya ba kuwa? Gashi kuma Yusuf ya ce sirri ne tsakanina da shi sai Allah, sai kuma nan gaba da zai faɗa ma Hajiya Mama shirin shi." A raina na ce zan iya insha Allah in dai iyalan shi za su dawo gare shi, sai dai ban taɓa zaton abin zai zo a kaina haka ba, amma ba komi, wahala ba ta kisa ai. Nan dai na yi ta tunane-tunanen yadda zan fara deal ɗin a kan shi, amma dai Yusuf ya ce shi zai fara aiwatar da komai kamar yadda yake yi da farko. Safiyar Lahadi wanki na yi, sai wannan baƙuwar yarinyar da ta shigo min da kaya, dan dai ban santa a gidan ba, ta zo min hira ɗakina ina guga kayan da suka bushe min. Nan take faɗa mini ai ita 'yar Jos ne, amma tana zaune ne da yayanta a nan cikin gari, ta dawo hostel ne don ta sami yin karatu da kyau. Na ji son daɗin haɗuwa da ita, ko banza zan rage zaman kaɗaici ni kaɗai da nake ni kaɗai. Waya na ji ya yi ƙara, na ga Yusuf ne. Bayan mun gaisa ya ce, "Fito, ga mu ƙofar hostel ɗinku." Dam na ji gabana ya ba da, na kalli Maryam da ke gefe na ce, "Ina zuwa." Ta miƙe ita ta ce za ta je ta gyara ɗaki don gobe akwai classes. Bani dogon kwalliya na yi, na ɗan yafa gyale na na fita. Tun fitowa idonsu yana kaina har na iso inda suke a cikin motarsu. Na gaida Yusuf ɗin, ya ce, "Ga abokina ogana, baki gaida shi ba." Na ɗan juya wurin shi a yatsine na ce, "O, ashe tare kuke, ina wuni?" Haushi da takaici ya kama shi, ya rasa me zai yi, sai da Yusuf ya ce, "Khadija na gaishe ka fa." Cikin yanayi da alama na ko in kula ya ce, "Lafiya kawai." Ya kawar da kanshi gefe. A ran shi ya ce, "I hate this girl wallahi." Yusuf ya katse shi da cewa, "Oga, ga ta nan ta fito fa," ya faɗa cikin sigar tsokana. Ya juyo da sauri ya ce wa wurin nata ta zo dama wurina ta zo. Ya ce, "Ba kai ka ce mu zo ka bata haƙuri ba? Abin da kai mata jiya ka sa ta kuka."
Ya dame ka? Da sauri na tare Yusuf da cewa ai ni ce zan bashi haƙuri, ni da na ɓata mishi rai jiya. Don faɗin gaskiya, ni kuma na san gaskiya na faɗa. Duk cikakken namiji da ya san ciwon kanshi ba zai tsaya mace na juya shi ba, macen ma kuma buzuwa wai. Yusuf, dama ka kawo ni nan ne don ta ƙara ci min mutunci ko me? Haushi ya ishe shi, ya rasa me zai ce min. "Wallahi na tsani wannan yarinyar," ya faɗa a hasale. Cikin ko in kula na ce, "I hate you too. Dama abin da ya sa kuka zo kenan. Daga ganin ka na san ba yin kanka bane. Buzuwa ta hassala ka, ka koma ma matarka kawai ta asali, ko mutuncinka zai dawo daga idon jama'a." Yusuf ya ce, "Kai oga, fitina Khadija ko rigima?" Na ce, "Bai son gaskiya ne. Ga dai mutum har mutum, amma bai kai ga cikan kamala ba har yanzu ga idon jama'a." "Oh, stop it, gara ku fito fili ku nuna ma duniya soyayyanku da wannan salon soyayyan naku da kuke yi kullum. You don't need to pretend. Gara ma ku fara tun yau." Wai Yusuf, me kake nufi da ni akan wannan yarinyar ne da kullum kake kawo ni wurinta ta ci min mutunci haka ne? Ni diramar ku ce take burge ni wallahi, dan na ga idan na kawo ka wurin Khadija tana saka magana kana rage damuwa. Ko yaushe kuma tana ma tuni da abin da ka manta. Gyara zama ya a motar, ya kwantar da kai tare da haɗa hannayen shi wuri ɗaya, yana kallon bakin hostel ɗinmu yadda mutane ke ta shiga da fita ciki. Ni ma kallon Yusuf ne na ce, "Yayana, wani wuri za ku ne?" Ya ce, "Muna ɗan yawatawa ne muka zo duba ki, kin san ke amana hajiyanmu ce gare mu." Ya juya wurin shi yana faɗin, "Ko ba haka ba, abokina?" Tsaki ya ja ya ƙara kawar da kanshi gefe. Na ce, "Sai dai tsiyan abin idan ya yi fushi, fushin bai mashi kyau, sai ma ya ƙara mai muni sosai." Murmushin dole ya sake ya ce, "Kai Yusuf, mu je don Allah, wannan na gane za ta iya haukata ni in ban yi da gaske ba. Kai ko ɗaukar ta za mu mu tafi da ita a dan sawo mata wani abin mana, kaga sai ta ƙara hucewa ko tun da gashi har ta baka haƙuri yanzu, ai komai ya wuce kenan. Kin ga ba sai kin faɗa ma Hajiya Mama duka bakinki da yayi ba, dukan bakinki da yayi ba jiya. Ai yanzu kun zama friends, kuma ko faɗa ya ƙare ke Khadija baya yanke haƙuri don Allah." Da sauri ya juyo inda nake, sai na ɗan durƙusa na ce, "Ya Samad, ka yi haƙuri don Allah idan na maka laifi." "Oh, baki san ma kin min laifi ba kenan." Yusuf ya ce, "Shigo mota sai mu ƙarasa magana a hanya, yamma na yi ƙwarai." Banki ba tunda ban ki ba tunda na san plan ne. Na shiga motar a hankali ya harba titi ina harara ɗan iska. A inda nake zaune Yusuf ne ya shiga aiwatar da nashi shirin a lokacin cikin motar, yana ɗan muna nasiha. Ya ce, "Kar ku ji komi, in dai ni ne take. Take a deep breath and confess your love to each other." Wani irin dogon numfashi ya ja tare da lumshe idanuwan shi. Da sauri na ce, "Yayana, love kuma? A ina ka taɓa jin an yi wa mutum dole haka akan abin da ya ƙi jini?" Ya ce, "Don't say that again, just say yes to each other. Don kuna buƙatan hakan. Khadija, ina son ki riƙe min ogana tsakani da Allah, ko babu soyayya ku zama aminan juna. Muna son ki gyara tsakanin shi da hajiyanmu, ta fahimci shi, ta bar jin haushin shi." Sai lokacin ya kallo Yusuf ya sauke wani ajiyan zuciya, don ya zaci Yusuf yana son haka ne don gyara tsakanin shi da mahaifiyar shi. Na ce, "Yaya zan yi in gyara mashi laifin da shi ya yi da kanshi, har kake tunanin ni ce zan gyara hakan?" Ya ce, "Yes, idan Hajiya ta ji kuna tare, na san za ta ji daɗin yin hakan da kuka. Kin ga za ta fitar ma abokina da zargin da suke mashi na buzuwa ba ta bari ya raɓi wata mace sai ita. Sai yanzu na gane nufin ka, abokina." Ya ɗan yi gyaran murya sai kuma ya yi shiru, can ya ce, "Da farko dai na gane manufanka yanzu, Yusuf." Ya ce, "Za mu shirya da ke idan har za ki yi min wannan taimakon iyayena su fahimce ni." A hankali na ce, "Idan ka shirya yin hakan, a shirye nake in taimaka ma in har za ka koma masu da zuciya ɗaya." Maganan ta ɗan sosa shi mashi ran shi, amma haka ya dake ya ce, "Na gode." A hankali, ai lokacin gode min bai yi ba, na ce mashi. Tsayar da motar ya yi a bakin wani babban wurin sai da kayan sawa irin na mata da maza. Ga motoci burjit a wurin, an faka su a haraban wurin. "Bismillah," ya ce. Muna kallon shi yayi ya ce, "Wa wai ni kake nufi kowa?" Ya ce, "Da ku da duka nake magana ai." Ya ce, "Mai zan yi a wannan gurin?" Ya ce.
Ƙaunar mu za mu saya ma kaya, mi mata sayayya. No, ku je kawai, ya ce yana gyara zaman shi a yadda yake. Na ce da ka bar shi ma ban buƙatan komi a yanzu. Ya ce tunda na yi niyyar yin haka, bari in fita in duba, za ku iya jira a mota. Yana buɗe motar zai fita yake wannan maganar. Da sauri na ce da shi bari in fito mu shiga tare. Ya ce no, ki zauna abinki, yanzu zan fito, ba daɗewa zan yi a ciki ba. Yana wucewa na koma na zauna bayan na bi shi da kallo. Wayana na ɗauko ina dubawa, shiru motar, babu mai magana a cikinmu. Sai can na ji ya ja guntun tsaki, wai da bai harka da ƙananan mata sai manya masu aji, ko su sai a waje idan ya fita, duk da ba wai yana yawan hulɗa da su ba ne. Yanzu ga Yusuf yana son ya ɗauko mishi wani aiki, ga wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ko sa'a ƙannen shi bata kai ba sosai. Ni ma tsakin na ja ina gyara zama cikin tunane-tunanen da nake yi nashi. Ga dai mutum har mutum, kuɗi, kwalliya, kwarjini duk Allah ya bashi, sai dai yawan miskilanci da girman kai da jan aji ɗin yayi yawa, kamar ba mace ce ke juya shi ba a gida. Ke ni kike wa tsuki ko kuwa? Ya juyo tare da zuba min kyawawan idanuwan shi a kaina. Na ma mance kana cikin motar nan. Murmushi mai kama da takaici yayi ya ci gaba da zuba min kyawawan idanuwan shi, can ya koma ya lumshe su tare da komawa saman kujera ya zauna. Ya sake cewa kina aji nawa ne yanzu? Ba tare da ya juyo ya kalle ni ba. Shiru ne ina game da wayana ba tare da na nuna mai da ni yake magana ba. Da ke nake magana, ko baki ji ba ne? Na cewa ni ai na ɗauka da kurma nake a motar. A hankali ya kaɗa kanshi ta ɗan sake murmushi ya ce ke dai ba za ki bar wannan halin naki ba kenan. Na ce ba halina ba ne hakan. A ranai don in kare kaina daga masu raina ma talaka hankali. Ya fiddo ido waje ya ce haka kika ɗauke ni kenan? Haka nan gani kamar kana tsoron talaka a kusa da kai, sai dai ba abun mamaki ba ne don ko a gida haka na ga kana yi masu wannan ɗaura fuskan. Kin san na yi ma abokina alƙawarin ban ƙara faɗa da ke yanzu, don haka ki kama bakinki tun kan in hasala da wayannan maganganun naki. Kai ashe ka san girman alƙawari, haka ne, na ko ji daɗin jin haka, sai dai kamar yadda kai mashi alƙawari ka cika. Ni ma a da haka na yi wa kaina alƙawarin ba zan tsaya da wani namiji ba, sai gashi a sanadin taimako ina son karya alƙawarin da na ɗauka ma kaina. Ya ja numfashi tare da cewa wannan deal ne a tsakanina don wani lokaci, ban ga abin da zai sa ki ɗauke shi kamar serious ba. Na yi dariya tare da cewa wasa mai kamar wahala ba, idan buzuwa ta san da hakan akwai matsala babba. Ashe sai na kwashe da wani irin dariya mai ban haushi da ke waiwayawa ya bai ce komai ba cikin kuluwa. Yusuf ya fito da manyan jakkuna a hannun shi yana ƙoƙarin buɗe motar ta ƙofar baya ya saka. Jin dariya ya sa shi cewa abin ya fara tafiya kenan dai. Ya dai kusa na bashi amsa a taƙaice. Kai a fasa wannan deal ɗin. Na ce a fasa gaskiya zai fi, don wannan ba zai kai ko ina ba. Zai kai mana, ya ce yana rufe ƙofar motar. Ya zagaye ya shiga kallon Samad da ke dafe da kanshi yayi. Muka kama hanya, a lokacin hadari ya haɗu sosai a garin, gashi ruwa na iya zubowa a kowane lokaci. Mun iso bakin hostel ɗinmu, Yusuf ya tsayar da mota ya ce Khadija, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa. Yanzu ba time, hadari ya haɗu gari ta ko'ina. Na ce na gode ƙwarai. Ka kula min da mijin buzuwa don Allah. Na buɗe motar zan fita ya ce ga kayan ki nan ki kwasa, duka naki ne. Godiya na sake mai karo na biyu na fice daga motar. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Ga dai mijin buzuwa kuma za a fara deal da shi da Khadija, ko ya za a ƙare, za ta ci nasarar cin yaƙin buzuwa ko kuwa? Ina Fatima baiwar Allah kuma da ta shiga wani hali sakamakon auren buzuwar da mijinta yayi, sannan kuma meye matsayin buzuwar? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta za mu ci gaba da kawo muku kissoshin salihan annabawa 25 da aka ambace su a Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowane watan Ramadan. Muna godiya sosai.